Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na fatawa. Shirin da yake gayyato manyan malamanmu inda suke amsa muku tambayoyinku da kuke turowa wanda suke da alaƙa da addini ko kuma zamantakewa. Yawa masu kallo da sauraro, a yau ma kamar kullum insha Allahu za mu kasance tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Sha'ibu Abubakar Idris daga tarayyar Najeriya, wanda zai kasance tare da ku don amsa muku tambayoyinku na yau. Da fatan kuma yan uwa masu kallo da sauraro za su kasance a gaban akwatin talabijin ɗin saboda jin amsoshin tambayoyinsu da suka turo zuwa ga malamanmu. Sannan kuma na ƙara faɗakar da 'yan uwa masu kallo cewa za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku a lambar mu ta WhatsApp wanda za ta zo muku nan gaba a akwatin talabijin. Amma kafin nan mukan so mu yi marhabin da babban malaminmu a Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barkanmu da warhaka.
Barkanmu da saduwa.
Ya gida Najeriya? To alhamdulillah, yau yawa.
Alhamdulillah, sai alheri.
Ta yi wa masu kallo da sauraro, da fatan wanda za su yi, duk da cewa layin namu na kira yana da matsala, shi yasa muke mai da hankali sosai akan tambayoyin da ake turo muna a akwatin wanda ake turo muna a WhatsApp da kuma wanda ake turowa a Facebook. Sannan muna fatan yan uwa masu kallo wanda suke turo da tambayoyin nasu kar su manta da suna da kuma ƙasa wadda suke, saboda a duba yanayin ƙasar da mutum yake, malamai sai su ba da amsa akan yanayin da yake a ƙasar da yake. Da haka muna fatan yan uwa masu kallo da sauraro za su lura da wannan ɓangare. Sannan kuma wanda suke turo da sauti ta tambaya, insha Allah muna ƙara ba su haƙuri. Yanzu mukan yi ƙoƙari mu ga cewa mun rubuta wannan sauti da suke turowa, ko kuma insha Allah idan aka tace sautin za a iya saka shi a ji sannan kuma a ba da amsa. Da haka yanzu bi'idnillahi za mu ci gaba da karanto da tambayoyinku saboda amsa kuma kusa. Malam, barka da warhaka.
Masha Allah.
Tai malam, muna da tambayoyi da yawa wanda muke da su, wanda wasu a addini ne kai tsaye, wasu su kuma zamantakewa ne. Tambayar mu ta farko take cewa barka da warhaka malam. Yin take cewa malam, ya halatta mace ta yi limanci ga mata 'yan uwanta kamar ta ba da sallar tarawihi ko kuma khams salawat, shin hakan ya halatta malam?
To bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To al'aslu la shakka shine wato namiji ya zama shine limami, shine jagora, shine zai ja sallah.
Na'am.
Sai a wani yanayi ne wanda idan haka ya samu babu laifi, kamar yadda hadisin da ya tabbata sunan Nabi Dawud kisan wa Ummu Waraka, wanda ta nemi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da farko ta zo ta nemi wato makarantar Alqur'ani ne na ɗaya kenan. Ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini na ta fita jihadi tare da shi saboda ta samu shahada, ta kula da marasa lafiya da wanda aka ji musu ciwo da sauransu a wajen jihadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah ya ba ta haƙuri ya ce amma abin da take nufin nan na niyya da kuma son cewa ta samu shahada za ta same shi.
Na'am.
Da har ma ta kasance ana mata laƙabi da shahida. To ta nemi annabin Allah ya mata izini ta yi limanci a gidanta. Da wannan ya faru wanda hadisin kamar yadda na faɗa yana nan sunan Nabi Dawud. Kuma an samu Aisha ita ma ta yi wa mata limanci kamar yadda zuwa cikin Musannaf na Abdulrazzaq, wanda wannan wato wani yanayi ne wanda ba za a ɗauke shi umuman mutlaqan ba.
Wanda zai zama idan bukatan haka ya taso ne, sai a ce to lallai akwai wannan ƙofa ɗin, amma ba za a sake shi cewa kawai ko yaushe ko akwai maza ko ma maza, don saboda irin yanayin da muke ciki a musamman a wannan zamani da ake ƙoƙarin ganin cewa duk abin da namiji zai mace za ta yi. Saboda haka menene kila ita ma kawai ta ce shikenan bari ma ta buɗe masallaci ita za ta rinka limanci.
Na'am.
Wannan akan ba da shi ne a wani yanayi wanda idan ya zamana babu mafita, wato ba a samu yadda za a yi ba, sai a ce to babu laifi don ta yi wato limanci. Wannan shine wallahu ta'ala a'lam kenan ya halatta.
Ita ma Matan kawai koko idan akwai yara maza alal misali kankana a cikin gidan za su iya bin ta sallah ko mata kaɗai ne?
Eh, babu laifi idan akwai yara, saboda yara babu laifi.
Na'am. To jazakumullahu khair malam, Allah ya saka alkhairi. Malam, sai tambayar mu ta gaba take ce assalamu alaikum. In za a saka gawa a cikin kabari akwai abin da ake cewa, yani akwai addu'ar da ake yi alal misali?
Na'am, ya tabbata sunan Nabi Dawud hadith Abdullah bin Umar cewa idan za a saka gawa annabin Allah ya ce za a ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. A riwayar Imam Tirmidhi bismillah wa billah wa ala sunnati rasulillah. Ma yazo a Musnad na Imam Ahmad bismillah wa ala millati rasulillah. Saboda haka abin da ake faɗa kenan lokacin da za a saka gawa a cikin kabari.
Na'am. To jazakumullahu khair malam. Sai wannan tambayar mu ta gaba take ce assalamu alaikum malam, mutum ne yake wulaƙanta matarsa a gaban mutane ko a ɓangaren zamantakewa in ba ita ta buƙace shi ba shi ba zai nuna yana buƙatar ta ba, ko da za a yi shekaru shekaru ne shi ba nuna cewa yana buƙatanta. Haka ba abun da yake mata ko a ɓangaren tufafi ne ba abun da yake mata. Haka dai ita take zaune da shi duk da cewa yana da, amma baya yi mata komai. Malam, yaya wannan zama yake tsakanina da mijin nawa a musulunci?
To la shakka wannan kuskure ne, kuma wannan miji bai zama mutumin kirki ba.
Na'am.
Mutum wanda za a sifanta shi da ɗabi'u na gari ba, mutumin da za a ce mutumin da ya cancanci wato zamantakewa na gari.
Na'am.
La shakka wannan aibanta iyalinsa kamar shi yana yaye wa kansa zani ne a kasuwa. Saboda kuwa Allah yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun.
Wa antum libasun lahum.
Su matan ku tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su, wato lullubi ne, sutura ne. Wannan sutura kuma la shakka abin da ke gudana tsakanin miji da mata bai kamata a ce zai fita wato yana wato aibanta ko yana musguna wa matarsa a gaban mutane ba.
Na'am.
Da hadisi ya tabbata a sahih ina jina Ibn Hibban, wani lokaci annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai karan Aisha gurin Abubakar.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin Abubakar ya tasan wa Aisha, annabin Allah da kansa ya zo yana tare mata, yana cewa da na san za ka yi mata haka ba zan gaya maka ba, ba zan ma sake kai karanta gurinka ba. Saboda haka mutuncin mutum mutuncinsa shine iyalinsa. Saboda haka ina ga mutumin da zai zo yana yaye wa kansa wannan sirri da yake gudana tsakanin miji da mata. Sa'annan kuma la shakka duk abin da zai yi, duk abin da yake nema da dukiyarsa, to abin da fa zai ciyar ya zama na ya samu lada, ya zama na wato ya fi duk wani abin da zai ciyar da dukiyarsa su ne iyalansa. Hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Sauban da hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan cewa mafi alkhairin dukiya da mutum zai ciyar shine wanda ya ciyar da iyalinsa.
Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Sannan wanda ya bayar fi sabilillah ko ya ciyar da miskini ko kuma ya sadaka, wannan duk a baya suke. Saboda haka kenan la shakka iyalinka su ne wato mahalli na farko da ya kamata ka kula da su. Duk wani alkhairin da kake samu, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ibda bi nafsika thumma man ta'ulu.
Ya salam.
Ka fara da kanka, sa'an nan kuma wanda suke ƙarƙashinka, wanda ya tabbata sahih Muslim hadith Abdullah Ibn Umar ya ce ya ishi mutum laifi ya hana wa wanda yake ƙarƙashinsa abincin, wato ya ciyar da shi ko.
Ko kuma ya hana shi abinci, ko ya ki ba shi abin da ya kamata. Malashika yana kan uba ko kuma ce miji haƙƙi wajibi na ciyar da iyalansa. Sa'annan kuma a ɓangare na biyu, abin da ya shafi biya masa buƙata.
Mm.
Lashika wannan yana cikin manufofi na aure na shari'a. Manya-manyan manufofi, akwai manufan a yi aure a hayayyafa, akwai manufa ta biyu cewa a yi aure saboda a kiyaye daga faɗawa abin da ya shafi wato sabon Allah na zina. Yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Mas'ud, da annabin Allah yake: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj.
Mm.
Annabin Allah yake: ya ku taron matasa, wanda zai iya aure a cikin ku yayi, saboda aure yakan tsare masa ganinsa, ya tsare masa farjin isa. Wanda wannan ga miji da mace ne duka, tunda Allah ta'ala ya ba da wannan umarni ga maza, ya ba da shi ga mata: kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Haka ya faɗa wa mata: wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Mm. ويحفظن فروجهن. Mm.
Kenan idan ya za a kiyaye, ina ne ita za ta samu biyan bukatarta?
Mm.
Wanda mun faɗi wannan magana a baya, yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da barna da zina zai zina sai wajen matan aure idan ana samun irin wannan.
Mm.
Wanda gashi nan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha matar Rifa'a, lokacin da ya sake ta, ta zo ta kawo annabin Allah kukan Abdurrahman bin Zabir ya aure ta baya biya mata buƙata a matsayinta na ƴa mace.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ba fa baya saduwa da ita ba ne, a'a, yana saduwa da ita amma baya biya mata buƙata, saboda haka tana neman a raba auren.
Mm.
Ina ko ga wanda kwata-kwata zai kaurace mata, baya saduwa da ita? Shi yasa la shakka wannan a cuta ne kuma cutarwa ne.
Mm.
Saboda haka la shakka miji ya ji tsoron Allah, yadda shi idan buƙatar ta tashi, ita ma tana da buƙata, tana da sha'awa. Sha'awa halitta ne da Allah ke halittar mutum da shi, sawa'un namiji ko mace.
Na'am. Na'am.
Saboda haka la shakka ya ji tsoron Allah game da wannan baiwar Allah.
Na'am.
Mazaje su ji tsoron Allah akan mata wanda Allah ya sanya su a ƙarƙashin su. Shi yasa annabin Allah ƙarshen rayuwarsa yake ta wasiya, yayi wasiya game da
Istausu bin nisa'i khaira. Na'am malam, to ina ganin layin malam ya yi samu matsala, amma insha Allah za mu sake neman malam. Da fatan 'yan uwa masu kallo da sauraro suna jin irin waɗannan jawabai da malam yake zaƙulowa a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda ya kamata a ce mun yi mu'amala a zamantakewar mu ta aure. Amma duk da bayanin da malam yake, wani zai iya tambaya ya ce watakila ita matar ita take da laifi, ba ta yi ma mijinta abin da yake buƙata, shi yasa shi ko yake mata irin wannan abubuwa, yake mu'amalanta haka. To biiznillah idan malam ya sake dawowa, za mu yi masa wannan tambaya sai mu ji bayanin da malam zai yi. Don haka 'yan uwa masu kallo, kafin mu sake dawowa mukan ƙara tunatar da ku cewa za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook yanzu haka kai tsaye, ga wanda suke da wayoyinsu na salula. Sannan kuma idan baka cikin shafinmu na Facebook, muna fatan da Allah ka je ka latsa ina so, saboda mu ƙara yawa. Haka kuma za ku iya zuwa a YouTube ɗinmu, ya jama'a. A je a YouTube a danna subscribe saboda a dinga samun irin shirye-shiryen da ake gudanarwa a wannan tasha mai albarka, wanda duk lokacin sannan ka danna ƙararrawa, da zarar an saukar da sabon darasi zai ce maka to Africa TV 3 fa ta sauko da sabon darasi. Da haka muna fatan 'yan uwa masu kallo da sauraro za ku yi mana wannan alfarma saboda bibiyan shafinmu na Facebook da kuma na YouTube. Kafin malam ya sake dawo muna, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allahu. Idan ya dawo sai mu ci gaba. To ina ganin ma malam ya sake dawowa ya hutar da mu da zuwa hutu. Malam, barka da sake dawowa.
Yawwa.
Ta malam, kana yin bayani nake cewa wani lokaci wani zai iya cewa watakila ita matar ce ba ta biyayya ga mijinta, ba ta yi masa abin da yake buƙata, shi yasa shi ko yake yi mata wannan mu'amala, saboda ya ladabtar da ita kamar yadda suke cewa.
To ai wannan ba ladabtarwa ba ne a ɗauki lokaci kwata-kwata in dai mun fahimci bayanin da ita ta yi.
Mm.
Wanda idan muka duba a rayuwar manzon Allah, sahabansa akwai wanda su ba ma don ladabtarwa ba, saboda tsaban ibadan Allah suka ƙaurace wa matansu.
Na'am.
Annabin Allah ya musu gargaɗi. Misali Abdullahi ibn Amr ibn al-As, an masa aure bai kalli matar ba, saboda haka ba ta ado, ba ta tana cikin wani hali.
Mm.
Mahaifinsa Amru ya tambaye ta halin da suke ciki, take cewa Abdullahi ibn Amru mutumin kirki ne, madalla ga irinsa, amma bai taɓa mana shimfiɗa ba.
Ya salam.
Labari ya kai wa annabin Allah, annabin Allah musamman ya taso ya zo don warware wannan matsala cewa kuskure ne Abdullahi bin Amr ya yi.
Mm.
Haka hadisin da ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Abi Juhaifa, lokacin da annabin Allah ya haɗa yankwantaka tsakanin Abi Darda da abin nan da Salmanul Farisi. Ya kai masa ziyara, ya ga matar Salmanul Farisi a cikin wani yanayi na rashin ado.
Mm.
Sai ya ce, ya na ganki haka? Ce ai dan uwanka bayi da buƙata.
Ya salam.
Saboda haka a nan Salmanul Farisi a cikin dare ya tsaya ya hana Abu Darda abin da yake na ƙiyamun laili da azumin da yake yi, saboda ya kiyaye hakkin matansa, ya ba ta hakkinsa.
Mm.
Fa inna li ahlika alayka haqq.
Na'am. Mm.
Iyalanka suna da hakki a kanka. Saboda haka ba ladabtarwa mane, ladabtarwa na ɗan lokaci da aka ce wahjuruhunna fil madaji, wajen kwanciya kawai. Kar ya zama na cewa wannan abin ya yi tsawo, cewa idan baka ji ba har shekara guda.
Mm. Gaskiya yayi yawa malam.
La shakka wannan cutarwa ne, ba ladabtarwa ba ne.
Mm. Na'am.
Wanda a nan wanda ma ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba, a shari'a kwana nawa, wata nawa aka ce yi?
Mm.
Lilladina yu'luna min nisa'im tarabbusu arba'ati ashhur.
Arba'ata ashhur.
Wata 4 iyaka wannan cewa ya rantse da Allah ya ɗau alƙawari ba zai kusance ta ba. Aka ce an yanke masa iyakacinsa wata 4.
Mm.
Saboda ka la shakka wannan cutarwa ce, kuma ba ita kaɗai ya cuta ba, ya cutar da al'umma.
Tayyib. Mm. Mm. Ya salam.
Saboda lokacin da sha'awarta ta tashi, ina za ta tafi?
Mm. Wannan ma zai iya kai ta ga yin abubuwan da ba su dace ba wajen saɓa ma Allah da sauransu, saboda ta samu inda za ta biya bukatanta.
Me za ta yi? Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Yanzu za ka tara mata waɗanda suka shiga irin wannan yanayi, irin abin da suke, wallahi za su ce maka sanadiyan abin da mazajensu suke musu shi yasa suka shiga wannan.
Mm. Mm. Mun sha ma karanta tambayoyi da dama akan abubuwan da suka shafi masu koma suna bin waɗansu mazan a can waje maimakon mazan saboda irin wannan mu'amala. Muna fatan dai 'yan uwa masu kallo insha Allah sun ji bayani gamsasshe daga malam akan irin waɗannan abubuwan.
To ka gani. Sa'an nan kafin mu rufe, asali akwai hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Isan Usman bin al-As.
Mm.
Shi ma haka ya zo a Musnad na Imam Ahmad cewa Aisha ta je gidansa ta ga matarsa ba ta yi ado ba.
Na'am.
Sai yake tambayar ta, shin wato mijinki ya yi tafiya ne? Saboda bai kamata a ce da miji a gida kina irin wannan yanayi baki yi ado ba, baki yi shiga mai kyau ba, irin turare da sauransu a cikin gidanki hakan nan.
Na'am.
Sai matar take cewa eh, mazauni kamar matafi.
Wassalam.
Wato yana nan kamar baya nan. Sai ake tambayarsa me yasa, ya ce shi ba sha'awar mata. Annabin Allah akan wannan ya ce, kai kana kyaman sunna ta ce?
Mm.
Yake cewa Usman, kana kyaman sunna ta ce? Saboda kenan mu san cewa yadda kai kake son ta tsare ka, ita ma fa tana son ta tsare ka.
Ƙwarai.
Yadda kake da sha'awa, ita ma tana da shi. Saboda kamar tsoron Allah akan wannan abubuwa.
Na'am. To malam, Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya samu dace, Allah ya gyara mana gidajenmu, ya sa a yi rayuwa cikin sa'ada saboda a samu zuriya ta gari.
Allah ya samu dace.
Malam sai tambayar mu ta gaba daga Nana Husaina daga Niger ko kuma Niger. Take cewa malam, idan ina sallah bana samun natsuwa sai na yi ta zancen zuci a sallah, yaya sallar tawa take?
To la shakka yar uwa, wannan abu ne da kowa yake samun sa, kuma annabin Allah ya faɗa mana cewa mutum baya kuɓuta daga irin wannan.
Mm.
A hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da yake bayani akan falalan kiran sallah da ta da iqama.
Mm.
Annabin Allah cewa idan aka kira sallah shaitan zai gudu, idan aka kammala zai dawo, idan aka tada iqama zai gudu, idan aka shiga sallah sai ya dawo.
In ya dawo kuma sai ya shiga tsakanin mutum da sallarsa.
Mm.
Ya sa shi ya dinga tuna kaza, ya tuna kaza, ya tuna kaza, har a ƙarshe ya ma kasa gane nawa ya sallata, adadin abin da ya sallata. So da haka ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Uthman shima bin Abil As, lokacin da annabin Allah ya ba shi jagorancin Ta'if.
Na'am.
Ya kasance idan ya shiga sallah, wanda wannan ɓangaren ya zo a Sunan na Abi Dawud, gaba ɗaya rikicewa yake yi a sallarsa, baya ma iya karatu.
Mm.
To sai mu dawo a Sahihu Muslim a nan da ya kawo annabin Allah kuka, sai annabin Allah ya ce in ya soma jin haka ya yi tofi ta hagunsa sau uku, ya yi isti'aza daga shaiɗan. Wannan akwai shaitani musamman aikinsa shine khinzabu, aikinsa shine kenan idan mutum ya shiga sallah ya zo ya rikitar da mutum a cikin sallarsa. Saboda ka ɗan uwa, ba wanda yake kukuta, sai dai abin da ake buƙata mutum kar ya yi sake ya biye wa irin wannan abin da shaitani yake.
Na'am.
Da ya fara jin haka ya yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, so uku, ya tofa ta hagu ya ci gaba da sallarsa.
Mm. Na'am.
Na'am.
Malam, wani zai iya cewa idan wannan zancen zucin ya dame ni sosai, zan iya yanke sallah idan na daina jin sa in dawo in fara sallah kuma?
Babu dalili akan haka. Abinda annabin Allah ya faɗa shine idan mutum ya rikice ya gina akan yaƙini.
Mm. Na'am.
Idan a cikin sallah ne haka ya same shi, ya gina akan cewa yaƙininsa yanzu yana raka'a kaza, ya jefar da wannan waswasin da yake yi.
Mm. Na'am.
Sai idan ya idar da sallah, kafin ya yi sallama ya yi raka'a, ya yi sujada guda biyu, sai ya yi sallama.
Mm.
Wanda idan kuma a wannan kokonton ya same shi a ƙarshen sallarsa ne cikin tahiya, wanda wannan shine hadisin da ya zo a Sahih Muslim, hadisin Abi Sa'id, ya jefar da kokonton nan, ya yi sallama, ya yi kuma sujada guda biyu.
Na'am.
To wannan sujada guda biyu za su daidaita masa sallarsa. In ma sallar ba ta cika ba, wannan sujada guda biyu za su cikita masa.
Na'am.
In sallarsa ta cika, wa'annan sujada guda biyu da zai yi za su zamana wato abin nan wulakanci ne da kaskanci ga shaitan.
Mm. To Allah ya saka alkhairi malam, Allah ya ƙara ilimi.
To wannan shine, wallahu ta'ala.
Sai tambayar mu ta gaba take ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin waɗanda wa'ansu kabarbari na idi suka bar shi? Yani ya kuɓe wa'ansu kabarbari suka kuɓuce masa.
A in dai tare da, na babu komai a kansa, abin da ya riska zai sallah, ai kaman sallan farilla ne, ka zo ka samu limami a ruku'i,
Mm.
kaga baka samu Fatiha ba, ko ka same shi yana karanta sura, kaga ba za a ce maka cewa yaya za ka yi ba.
Ba ka samu fatiha ba. Mm. Mm.
Saboda ka matuƙar ka riski limami, ka riski raka'a da shi na sallan idi, shikenan abin da ka riska shi za ka yi.
Mm. Na'am.
Ba za a ce ka maimaita wa'annan kabarbari da suka wuce maka ba.
Na'am.
Eh, wannan shi.
Allah ya saka alkhairi malam. Malam, sai wannan tambaya da ta zo muna daga wata baiwar Allah da Kamaru, ta yi dogon bayani, amma cikin abin da take nufi a taƙaice, wani yaro ne mahaifinsa bai san halin da yake ciki ba tun yana yaro, sai da yaron ya girma ya kai ya mallaki hankalin kansa har ya mallaki abin hannunsa, sai mahaifin ya dawo yake cewa ai ɗan shi ne. Shi ko tun da yaron yana ganin cewa bai kula da shi ba tun yana yaro, me yasa yanzu zai zo ya kula da shi, har yake ƙoƙarin hana taimakawa mahaifin nasa. Waɗanda suke tare da shi suna ƙoƙarin nuna masa cewa a ƙarshe dai wannan mahaifinka ne, dole ka kula da shi. Shi ko ya yi ta ƙoƙarin ya ga cewa ya samu ma son mahaifin nasa, amma ya kasa saboda yadda shi mahaifin nasa ya yi masa tun yana yaro bai kula da shi ba. To yaya mu'amalan shi da mahaifin nasa za ta kasance?
To, a mu'amalar shiga mahaifi dole ya kyautata wa mahaifinsa.
Na'am.
Tun da dai ya yarda cewa wannan shine mahaifinsa, hakkin da Allah ya ɗora masa daban, hakkin da ya ɗora wa mahaifinsa daban.
Mm. Na'am.
Saboda haka, saboda irin mu'amalan da mahaifinsa ya masa, bai kamata shi ya sakanta wa mahaifinsa da haka ba, shi ma ya jira nashi kenan.
Mm.
Saboda haka abin da Allah ya ɗora maka Shine ya wa iyayensa biyayya, ya kyautata musu, kar ya munana musu, kar ya faɗa musu maganganun marasa daɗi. Wannan hakkin da Allah ya ɗora masa kenan. Saboda haka ya dubi abin da Allah ya ɗora masa na hakkin iyayensa ya sauke shi.
Na'am.
Shine ba ma iyaye ba, duk hakkoki, duk abin da yanda mu'amalan rayuwa take. Da'ima nace idfa billati hiya ahsan.
Ahsan.
Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah cewa yayi ka tunkuɗe da abu mai kyau tsakaninka da wanda akwai adawa, akwai kiyayya a tsakaninka da shi. Wannan fa mu'amala ta gaba ɗaya, ina ga mahaifinka, shine fa sababin zuwanka duniya.
Ƙwarai.
Saboda ka Allah nan da ya kare ka har ka kai wannan matsayi ya baka wannan abu, kai ba za ka gode wa Allah ba, ka bi dokokin Allah wajen kyautata wa mahaifinka? Saboda haka balma, saboda haka tun da dai ya yarda mahaifinsa ne, ba dalili ba ne, ba hujja ba ne cewa mahaifinsa ya wulakanta ko ya manta da shi ko ya yadda shi ko ya yi kaza da shi, shi ma ya ce to bari ya rama. Wannan kuskure.
Tunda shi ma mahaifin nasa ya dawo nasun kuma ya yi nadama akan abin da ya faru, ya kamata a ce ya duba wannan matsayi kuma ko?
Wannan shi ne, ba ma mahaifi ba, ka kaddara ma ko ma wane ne ya maka ba daidai ba, kai ka takanta masa da abin da yake wato mai kyau, yaya za ka ɗauki abin? Shi yasa Allah yake cewa la shakka abin ba mai sauƙi ba ne. Shi yasa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai karɓi irin wannan ya yadda mutumin da yake masa adawa, yake masa mugunta, amma idan ya kyautata masa ya tunkuɗe wannan abin ta hanyar kyautatawa, ba wanda zai haka sai mai matuƙar haƙuri, sai kuma wanda Allah ya kaddara yana da rabo mai girma a gurin Allah.
Na'am. Ta malam, kamar yadda kuka yi ishara, idan bai kyautata masa ba akan cewa shi ma ai ba a kyauta masa ba, wannan abun shi ma karan kansa yakan iya faruwa gare shi idan shi ma ya samu 'ya'ya?
Shi ne nake faɗa, shi ne nake shi ma ya jira, ai rayuwa ce. Kai ma baka san abin da zai biyo ba. Kai kar ka yi haka cewa mahaifinka ga abin da ya maka, baka san abin da 'ya'yanka za su yi maka ba.
Na'am. Tayyib, Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yi ma iyayenmu da kuma su mutu suna cikin masu yarda da mu saboda mu samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib malam, ina za mu je takaicen hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa, insha Allah za mu dawo nan ba daɗewa ba. Haka yan uwa masu kallo da sauraro, za mu je takaicen hutun rabin lokaci insha Allah, sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Musulunci.
Masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin fatawa inda muke tare da babban malami Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris daga tarayyar Najeriya. Sheikh Dr., muna sake da marhabin da kai. Assalamu alaikum. To ina ganin layin malam ya samu matsala, amma insha Allah za mu sake neman malam bi idnillahi. Sannan kafin malam ya sake dawowa dai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kwanciyar hankali a gidajenmu, ya sa mu ci gaba da rayuwa a cikin sa'ada. Allah ya azurta mu da 'ya'ya nagari wanda za su yi mu wannan al'umma hidima. A 'yan uwa masu kallo da sauraro, ga tambayoyin naku nan da dama dai suna ta shigowa, kuma muna ƙoƙarin tunatar da 'yan uwa masu kallo da sauraro cewa duk wanda zai turo da tambayarsa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya saka sunansa da kuma ƙasar da zai turo tambaya. Malam, muna sake da marhaban da kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yana ganin kafin malam ya ji ni, ina ƙara faɗakar da 'yan uwa masu kallo da sauraro cewa tambayoyin da za su ringa aiko mana da su a WhatsApp ɗinmu, sannan kuma muna ƙara ba su haƙuri akan wanda har yanzu ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba, wanda muna ta ƙoƙarin karanta saboda yanayin lokaci. So da yawa ba ma iya samun karanto su. Waɗansu tambayoyin suna buƙatar dogon bayani saboda a ƙara gamsar da 'yan uwa masu kallo da sauraro. Sannan kuma saboda yanayin lokacin, idan lokaci ya zo dole a tsayar da shiri saboda waɗansu shirye-shirye da suke gaba. Don haka ƙara tunatarwa, masu kallonmu da sauraronmu za su iya bibiyanmu a shafukanmu na Facebook da kuma YouTube da Twitter da duk dai shafukanmu, ga su Instagram nan da sauransu, su Telegram, dukkan ko ina kuka je insha Allah za ku same mu. Sannan kuma za ku samu dukkan abun da muke da shi wannan tasha take gabatarwa. Za ku iya ci gaba da turo muna da tambayoyinku akan lambar mu wadda take akwatin talabijin 002499692880003. Da fatan za ku ci gaba da aiko muna da tambayoyinku akan wannan lambobi ɗin insha Allah. Ina ganin kafin malam ya sake dawo muna, bari mu ɗan je mu ɗan shakata kaɗan insha Allah, sai mu sake dawo. Amma fa kar ku yi nisa 'yan uwa masu kallo, za mu dawo insha Allah, muna samun malam za mu dawo.
Assalamu alaikum.
Ah, masha Allah malam, barka da dawo. Ina cewa zan je in ƙara hutawa.
A to ai ni ma sai na bi ki gaba.
To malam, barka da sake dawa.
Yawwa, masha Allah.
Yawwa. Tai malam, muna da tambayoyin da suka shigo muna yanzu yanzu nan ta layin mu na WhatsApp. Yake ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda yake neman matar da aka saka bata gama idda ba?
A cikin idda kenan yake neman ta?
Eh, a cikin idda.
Wannan haramun ne, ya yi laifi.
Na'am.
Saboda Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum fima arraftum bihi min khitbati nisa aw ma fi anfusikum alima Allah annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Wato haramun ne neman aure a cikin idda.
Na'am.
Sai dai babu laifi shaguɗe. Nan da zuwa sai Bukhari cewa hadith Abdullah ibn Abbas, mutum dai ya nuna yana dai shaguɗe haka, ba ya fito ƙarara ya nuna yana son ta da aure ba. Misali, wallahi ina ta fatan Allah ya hore mani mace ta gari, ko kuma ya ke ɗin nan mace ce ta gari kaza, wanda ya aure ki zai irin dai maganganun da ba za su gwada cewa kai tsaye neman ta yake ba.
Zai iya mata kamar kyauta haka da sauransu?
Eh, kamar dai kyauta haka. Wannan shi ne.
Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga cikin tambayoyin da suka shigo muna, Malam Mustapha daga Najeriya yake ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda Wanda ba ta yi wankan janaba ba sai jinin al'ada ya zo mata, ya wankan nata zai kasance idan ta gama al'adarta?
To idan bata yi wankan janaban ba, wanda zai yi kyau a ce ko da tana al'ada ta yi wankan janaba ɗin, ko da wasu malamai suna ganin cewa ba abin da ya canza, amma dai ya rage. Saboda ita janaba ita ma wato a najasa ce mai zaman kanta, kamar yadda yake ita al'ada ma haka. Idan haka bai samu ba har ya zo ƙarshe, to a nan malamai sun tattauna akan shirin wanka ɗaya za ta yi da niyya biyu ya wadatar da ita, ko kuma kowace wanka tana zaman kanta, dole a raba su, a yi na janaba daban, sa'annan a zo a sake wato na wato al'ada daban.
Na'am.
Wannan maganganu ne guda biyu waɗanda suka kalli abin a matsayin cewa kowanne a cikinsu wajibi ne, to ba wanda zai ɗauke wa wani. Saboda haka kowanne a yi shi a zaman kansa, a yi wankan janaba niyyarsa daban, wankansa daban, ruwansa daban, sa'annan a zo a ɗebi wani ruwan a yi niyyar wankan al'ada shi ma daban, a yi shi daban. Akwai kuma wanda suke kallon cewa matuƙar ibadan nau'i iri ɗaya ne, a sifan wankan iri ɗaya ne, sai dai kawai sunayen ne suka bambanta, za a iya masu niyya biyu a yi wankan ɗaya tunda aikin iri ɗaya ne. Wato kenan a nan in ta ɗebo ruwa za ta yi niyyar cewa wannan wankan da za ta yi wankan al'ada ne da na janaba, sai ta yi wanka guda ɗaya ya wadatar da ita.
Na'am.
Eh, wanda in ta yi wannan la shakka ya yi.
Wannan shine mafi ala, shine malamai suka rajjaha.
Ba za mu iya ci, akwai dai wanda suka fi tafiya akan wannan, akwai wanda suka tsananta irin su Ibn Hazm suna ganin kowanne zaman kansa yake.
Amma in ta yi guda ɗaya ta haɗe duka ya wadatar.
Eh, tunda dai wankan ne ake buƙata kuma sifansa iri ɗaya ne, niyya ya kauda abin da ake buƙata, wallahu ta'ala a'lam, ya wadatar.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta wata ce, assalamu alaikum, ina gaida malam, tambaya ta ita ce wani dalili ne yake sawa mace ta buƙaci saki ba tare da ta yi hul'i ba, kuma nawa ne ake biya?
Ba tare da hul'i ba?
Eh.
To in ba tare da hul'i ba, ba za ta yi maganan nawa za a biya ba. Kawai idan akwai abubuwa na wajibi wanda mijinta baya mata, to nan za ta nemi saki ba ta hanyar hul'i ba. Kamar yadda muka faɗa abin da ya shafi wato biya mata buƙata, wanda wannan shine hadisin da muka kawo na Aisha da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin wato matar Rifa'a da ta zo ta koka wa annabin Allah bai ce ta fanshi kanta ba. Haka irinsa ya zo a sunan na Abi Dawud, kissan Abu Rukana.
Na'am.
Shi ma da ya saki Ummu Rukana ya auri wata mace, ta kawo kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baya wadatar da ita, baya gamsar da ita. Annabin Allah ya ce ya sake ta. Hakan nan wajen abin da ya shafi ciyarwa, hakan nan dai abubuwan da suka zama na lalura na wajibi in baya yi wannan ba sai ta hanyar hulɗi ba. To amma in ya zama na cewa abin da ya kasance zai jawo rabuwa din abu ne da ya shafe ta, misali ba ta son sa, tana tsoro akan wannan ba za ta cika masa hakkin da Allah ya ɗora mata na hakkinsa ba.
Na'am.
Saboda kin wannan abin, to a nan in rabuwa ta tashi, rabuwa ne ta hanyar hul'i. Hul'i kuma a kashi uku ne. Akwai wanda ake cewa ta fanshi kanta.
Na'am.
Ta fanshi kanta a nan za ta bayar da fiye da abin da ya bata na sadaki. Akwai kuma abin da yake za ta bayar da daidai abin da aka bata. Akwai kuma sulhi, ta yi sulhu da shi ta biya kasa da abin da wato aka bata.
Na'am.
Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. To da fatan dai malam ya ji, malam mai tambaya ya ji cikakken bayani, ko in ce ya gamsu da amsar da malam ya bayar. Ta malam, sai tambayar mu ta gaba daga cikin tambayoyin da suka zo mana yake ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Usman G Jibril daga Funtuwa a jihar Katsina, tarayyar Najeriya.
Tambaya ta ga filin fatawa mai albarka, tambaya ta ga fili mai albarka na fatawa wanda muke kallo kai tsaye yanzu haka ni da iyalina. Tambaya ta ita ce kamar haka: don Allah malam, ya halatta mu yi alwala mu yi sallah don farin cikin ɗan siyasa ya ci zaɓe? Kuma malam, don Allah yin alwala a tara mutane a yi sallah saboda sace wani mutum shi ma ya halatta? Allah ya saka wa babban malaminmu da alkhairi. Na'am malam. Ya yi tambaya guda biyu.
To la shakka wannan bai da asali.
Mm.
Ba mu san cewa wannan yana da asali ba. Duk wata sallah da za a yi don wani abu idan annoba ta shafi mutane ne.
Na'am. Mm.
Ba mu san cewa akwai wata sallah kuma ta farin ciki don wani ya samu wani matsayi, wanda wannan ibtila'i ne.
Mm.
Shugabanci la shakka fitina ce. Ba kamar yadda aka ɗauka cewa wani ci gaba ne, wani samun wani matsayi cewa wannan ci gaba ne, wannan daɗa masa wani jarrabawa ne da Allah ya jarrabe shi da ita na jagorancin mutane.
Mm.
Saboda ka babu laifi ya yi masa addu'an alkhairi, amma a tara ko a yi alwala ko a ce shikenan a haɗu a yi sallah saboda wannan, wannan bai da asali a shari'a.
Mm. To malam, ya dace
La shakka ya zo cewa idan wani abu ya dami annabin Allah, to yakan sa a yi sallah ko ya ce Bilal arihna bis sala, kamar yadda ya zo a sunan na Abi Dawud.
Mm. Na'am.
Amma a ce saboda misali yadda ya faɗa ko wani ya ci zaɓe ko kuma a ce an sace wani, wannan abu ne da ya shafe shi shi. A ce a tara mutane musamman su yi sallah don wannan, ban san wannan cewa yana da wani asali ba. Amma babu laifi idan aka yi sallah taba'an, wato cikin sallah a sashi a cikin addu'a.
Mm.
Amma ya zama na musamman a yi sallan don wannan, ban san dalili a kai ba.
Mm.
Wannan shi ne wallahu ta'ala.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu wadda muke da ita a rubuce daga Kamaru take cewa tambaya ta ta biyu ita ce wani bawan Allah ne Allah ya ɗaukaka shi ya samu dama yana taimakawa mutane, yana kai sunansu ana ba su albashi firi, ba su san ma inda ake ba su albashin ba. Iyaka duk lokacin da albashi ya sauka su ma albashin zai zo musu. Meye matsayin wannan taimako malam a matsayin shin meye matsayin wannan taimakon a matsayin albashi, shin ya halatta su karɓa?
To tun da aka ambace shi albashi, albashi kuma ba a cewa albashi sai mutum ya yi aiki.
Mm. Na'am.
Ina aikin da suka yi?
Mm.
Wannan zalunci ne kenan.
Mm.
In ba a cikin albashinsa shi yasa ake ba su ba,
Na'am.
wannan zalunci ne. Saboda ba zai yiwu a ce a ba mutum albashi ba abin da yake yi ba.
Mm.
Wanda ko a hankali wannan kashe kasa ne da kuma kashe zuciyar wanda ake bashi wannan albashi ba tare da ma ya san ta ina ne abin yake fitowa ba.
Na'am.
In ma ya kasance an sani cewa misali wata ma'aikata ce ko kuɗin gwamnati ne ake bashi, ko kuma a'a shi wannan bawan Allah daga albashinsa ne yasa ake ragewa ake ba waɗannan mutane.
Mm.
In haka ne wannan babu laifi, amma a ce albashi mutum bai san aikin da yake yi ba, kawai sai dai ya ga alat ko ya ga kuɗi ya shigo masa, la shakka wannan baya bukatan cewa sai malamai ne za su yi fatawa a kai.
Mm.
Duk mai hankali ya san cewa wannan zalunci ake yi.
Na'am.
Wataƙila akwai wanda suke ma'aikatan ne an danne musu haƙƙinsu ma. Maimakon a ƙarfafa su wajen aikin sai aka ɗebi kuɗin ana ba waɗansu.
Mm.
Kaga la shakka wannan kashe kasa ne da kuma zalunci da kashe su waɗanda ake masu wannan abin.
Mm.
Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya sa mu dace. Malam, sai tambayar mu ta gaba yake ce assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam menene malam ni ne na samu raka'a biyu a sallah azhar. To malam, zan rama raka'a biyu ko wace Fatiha da sura ko Fatiha kawai zan yi?
To la shakka wannan mas'ala ce da malamai suke tattaunawa bisa fahimtar hadisan da suka zo akan mas'alar.
Mm. Na'am.
Akwai hadisai kaman guda uku. Akwai hadisin Abi Qatada a Bukhari da Muslim, akwai hadisin Abi Huraira Bukhari da Muslim, akwai hadisin Mughira ibn Shu'bah Wanda asalinsa a Bukhari da Muslim ne, amma wannan riwayan ta fito a Bukhari, a Muslim kai, afwan.
Mm.
Hadisin Abi Qatada da Abi Hurairah. Hadisin Abi Qatada yake cewa muna sallah wata rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai muka ji taku irin na gaggawan zuwan waɗansu mutane suka shiga sallah tare da mu.
Na'am.
Lokacin da annabin Allah ya idar da sallah, wanda ya zo a riwayan Abi Hurairah shi ma haka, cewa annabin Allah bayan idar da sallah ya tambaye su me ya faru, suka ce mun yi gaggawa ne mu zo mu riski sallah tare da kai. Annabin Allah ya ce a kar ku yi haka, idan kuka tashi zuwa sallah ku zo kuna cikin nutsuwa. Hadisin Abi Hurairah ya ce idan aka tada sallah ku zo kuna masu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, abinda kuka riska ku sallata, abinda ya tsere muku ku cika, fa'atimmu ku cika.
Na'am.
A riwayan Muslim a nan sai ce faqdu, faqdu a nan akan wannan kalma aka samu wato tattaunawa, saboda alqada yakan ɗauki cikawa a cikin Alƙur'ani.
Kuramka. Na'am.
Fa'iza qadaytumus salata,
Ya salam.
idan kun kammala sallah, wa idza qadaytum manasikakum, ba idan kun rama aikin hajjin ku ba, idan kun kammala, wato cika. Saboda ka qada yakan ɗauki ma'anan cikawa, kenan yana daidai da wancan fa'atin mu. Yakan zo kuma bi ma'ana qada ramawa, mutum ya rama wani abin da ya wuce masa, rama sallah da sauran abin nan yakan ce kaman ba albashi kenan, ya rama bashin da ake bansa.
Yanda aka bashi haka zai rama shi.
Yawa, ya tsayar da abin da ya wuce kenan.
Ma'ana kenan zai karanta sura da Fatiha.
Sai kuma Eh, shine za mu zo mu yi tafsilin bayani a kai. To a nan akan wannan faqdu,
Sai mun ɗan yi ɗan a gurguje, ana nuna muna lokaci saura 'yan mintuna kaɗan malam.
to a nan wanda suka fahimci cewa cikawa kenan, kamar shi wannan in ya tashi bayan ya samu raka guda biyu ya ɗauki duk abin da ya samu tare da liman, shine farkon sallarsa. In ya tashi kammalawa zai yi raka'a guda biyu kenan, zai kawo su Fatiha kaɗai babu sura.
Na'am.
A riwayar fa'atinmu da fassaran waɗansu akan faqdu, akwai wanda suka fassara shi faqdu kamar Malikiya da Hanabila, suna ganin mutum zai kawo abin da ya wuce masa ne.
Na'am.
Kenan idan ya tashi zai rama, zai kawo Fatiha da sura ne guda biyu ya ta yayi sallah.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice tun da lokaci.
To, Allah ya saka da alkhairi malam. Za mu yi tambaya ta ƙarshe a gurguje.
Na
Yake ce assalamu alaikum Africa TV 3, gaisuwa zuwa gare ku da fatan alkhairi. Malam, me hukuncin matar da take musguna wa mijinta?
to ta salwantar da aljannanta.
Shi bai yi tafsili ba.
Eh, in dai mace ta ji tsoron Allah, wato ta san cewa mijinta shine wato aljannanta, shine sanadin shiganta aljanna, shine sanadin shiganta wuta.
Na'am.
Saboda haka ta kiyaye duk wani abu wanda ya zo a cikin abin nan Mustadrak ne Imam al-Hakim, hadith Mu'az bin Jabal. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce macen da ta kasance ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, kar ta fita gidanta sai da izinin mijinta, kar ta yi izini wa wani a gidansa sai da yaddansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe yake annabin Allah ke cewa ko da ya zalunce ta, ta zo ta riƙe hannunsa, ta nemi wato kwanciyar hankalinsa da haƙurinsa.
Na'am.
In ya karɓa fa biha wa ni'mat, in ya ki Allah ya karɓi uzurinta. So daga a nan ana ce in shi ya zalunce ta, to ina ga ita ta musguna ko ta zalunce shi, la shakka wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Na'am.
Tai malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙara ilimi da basira. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara tsawon rayuwa mai albarka bi idnillah.
Amin.
Muna godiya sosai malam.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu inda za mu sake dawa.
Na'am. Amin. Amin.
Jazakumullahu khair, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa, kamar yadda muka ji amsoshin da suka fito daga bakin malam da kuma irin jawaban da ya yi da kuma jan hankali, musamman ma tambayoyin da suke zo mana masu ɗimbin yawa akan abubuwan da suka shafi zamantakewa.
Wanda yake nuna cewa lalle akwai matsaloli da dama da ake fama da su a zamantakewar mu ta aure, wanda kuma san cewa idan gida ya gyaru shine zai ba mu damar cewa mu san cewa lalle al'ummar mu za ta gyaru. Saboda idan ba a samu kwanciyar hankali ba da kuma jituwa da so da ƙauna tsakanin miji da mata, duk lokacin da aka ce an samu 'ya'ya, su ma karan kan za su taso su samu 'ya'ya iyayen suna rikici tsakaninsu, ba za a samu daman kula da su, ballantana su samu tarbiyya ta gari ta yadda za a samu al'umma ta gari. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu so, ƙauna da kwanciyar hankali da sa'ada a cikin gidajenmu, saboda mu samu zuriya ta gari, mu gina al'umma ta gari. Yan uwa masu kallo da sauraro, wanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba muna ba su haƙuri, sai su biyo mu a ranar Asabar bi'idnillahi da ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawowa a cikin wannan shiri na fatawa, wanda muke ƙara tunatar da ku cewa shirin fatawa so huɗu a sati, daga Asabar har zuwa ranar Talata, ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. Zuwa wannan lokaci dukkan waɗanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai tsaye muke masu godiya, kama daga Ammar Abu Lujain wanda yake ɗauka muna hoto, sai kuma Malam Walid wanda yake kan na'uran sauti. Haka muna tare da Malam Ammar da kuma Malam Umar Alhaji Yusuf da Malam Ahmad Ishaq wanda suke tare da ni ta bayan fage suke taimaka mana wannan shiri ya zo mu kai tsaye. Sai kuma babban mai ba da umarnin wannan shiri Malam Jamalu Tom. A madadin babban bakonmu Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, ni da na gabatar da wannan shiri nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin.